Ɗan Adam kashi na shida. To masu sauraro da bibiyar mu a wannan channel, a daure a dinga danna mana subscribe da kuma ƙararrar sanarwa, da zarar mun ɗaura tafin mu za ku same mu insha Allah. To wani ajiyar zuciya Ummi ta sake ganin yadda aka ƙawata farfajiyar gidan da shukoki. Wurin motocin da ta hango a can wata 'yan rumfa ta ga sun nufa suma. Sai dai bai ƙarasa ba ya faka da mota duka suka fito. Sannan ya ƙarasa ciki, suna gaba tana bin su a baya. Hannunta riƙe da Fahad wanda zuwa yanzu ta saba da shi ba kaɗan ba. Kasancewar shi yaro ne mai son mutane. Banda kalle-kalle babu abin da take yi har suka iso wata ƙofa da kai tsaye za ta sada ka da wani ƙaramin tsakar gidan, wanda aka ɗan gewaye tsakiyarsa aka dasa shukoki. Ihun da ta ji ne ya katse ta, wasu 'yan mata ta gani sun rungume Ihsan, yayin da shi ma Adnan ya hau cafkewa da wasu maza, a ƙarshe suka hau rungumar juna ana dariya. Waɗannan kuma su wane ne? Ta wurgawa zuciyarta tambayar. Bata kai ga gama tantancewa ba ta ƙara ganin wasu 'yan matan biyar su ma sun fito suna faɗin "Oyoyo anti Mami." Ukun dai ta san su, da Intisar ne da Rukayya da kuma Maryam 'ya'yan Hajiya Mama. Biyun ne dai bata san su ba duk kuwa da cewar sun haɗu a sunan Aisha. To bayan sun kammala rungume-rungumen su ne suka ɗunguma zuwa ciki gaba ɗaya. Ihsan ta juyo da sauri ta matso daidai da gefen Ummi. Tana dubanta duba na raini ta ce, "Saura ki yi karambanin biyo mu, ki nemi guri ki zauna a nan." Ta amsa da to, sannan ta ja baya ta fasa niyyarta ta bin su. Bayan shigewarsu ta koma can gefe ta ja kujerar roba ɗaya cikin huɗun da aka zagaye da teburin ta zauna ta zabga uban tagumi. Ko kusa ba ta ganin laifin Ihsan. Dama ai ita ba wata bace a wajensu face 'yar aiki. Dole ne kuma ta ci gaba da amfani da nasihun antinta gudun abin da zai je ya dawo a dizga ta a gaban mutane. Dizgi? Ta tambayi zuciyarta. To kuma dizgi ya wuce wanda ta gama sha a wajen shaƙiƙanta waɗanda su kaɗai ne za ta iya bugun ƙirji a kira a matsayin nata, sun guje ta sun manta da ita. Tun da suka kawo ta har gashi ta kusa yin wata a garin da babu iya babu baba, a wajen mutanen da ba ta da haɗi da su sai na Allah. To bata ƙara sanin ta yi rashin uwa ba sai bayan da ta soma zuwa makarantar Islamiyya inda ake ƙara koyar da su muhimmancin biyayya ga iyaye. Ita kam ba ta da wannan gata, har fargabar ranar da Hajiya za ta gaji ta kore ta daga gidanta take yi. Tana rantsuwa da Allah bata san hanyar da za ta bi ta koma garinsu ba. Matuƙar ba ya hace za ta zo ta maida ta ba. Ta wani daddaɗan ƙamshi da kuma zazzaƙar murya da ta tsinta a wajen ne ya katse mata tunani. Ta ɗago kanta tana duban mai ita. Tsaye yake ya zura hannunsa na hagu a cikin aljihun wandonsa. Hannun damansa kuwa waya ce wacce ya kafa a kunne. Farin bafulatani ne, kansa cike da suma. Saje a kwance saman fuskarsa, ya yi lif, yana da matsakaicin tsawo. Hakan yana da faɗin fuska kaɗan. Idanuwansa daidai misali. Haka na siririn karan hanci da tsukakken leɓensa ya ƙara taimakawa wajen fiddo da tsantsar kyawun halittar da Ubangiji ya yi masa. Sanye yake cikin shadda ruwan ƙasa, kansa babu hula. Agogon da ya ɗaura a hannun hagunsa ya ƙara fiddo da kyawun hannunsa wanda ke cike da rigasa. To a tsanake yake fidda kalmomin Hausa da Turanci kawai yake gwamutsawa. Idan ya yi Hausa can gaba kuma ya jefa Turanci. Abin sai ya burge Ummi. Ta yi shiru ta zuba masa ido tana sauraron yadda yake haɗa yare biyu a lokaci guda. Duk da cewa ta sha jin hakan daga Ihsan, sai dai ko rabin ƙwarewarsa Ihsan ba ta yi ba. Daidai lokacin da ya sallama da wanda suke wayar da shi suka haɗa ido. Babu shiri ta yi gaggawar janye nata idanun. Ko da ta ƙara ɗagowa ba ta gan shi a wajen ba don tuni ya koma ciki. Ta sauke ajiyar zuciya ta tuno da 'yar ajinsu wata Khadija wacce ba ta da aiki sai hirar samari a aji. Burinta bai wuce ta samu miji kyakkyawa mai kuɗi ta aura ba. Har mamaki suke bata, duka-duka ta san da wuya idan su ma za su fi shekara 15, amma har a ce sun waye da batun samari. Sai kuma ta tuna da cewar da a ce a ƙauyensu ne, da tuni watakila ita ma an aurar da ita.
Abun kuma sai ya sanya ta murmushi. Wa zai aurar da ita? Ai kenan ma Saude ta nuna mata gata. Akan kunnenta ta sha jin tana faɗin sai dai ta ƙarar da rayuwarta a bauta mata. Aure ne sai dai ta ga ana yi, ba dai ta yi ba. Hawaye ta ji suna ƙoƙarin taho mata na takaici. Gaskiyar Saude, tunda yanzu ma ga ta nan a cikin hali na aikatau, wanda duk a sanadinta ne. Kuɗin da ta riga ta san na amfaninta ne banda ita, an bar ta dai da wahalar. Kamo ta nan, ta ji an faɗa, firgigit ta dubi wanda ya tsorata ta. Don gaba ɗaya ta zurfafa a cikin tunani. Ganin Amina ya sa ta miƙewa tsaye da mamaki, sai kuma suka hau dariya. Kai Ummi, tunanin me kike yi haka? Ummi wacce ta kasa rufe bakinta don tsabar murnar ganin Amina, ta amsa da faɗin, ba komai, kika ce min ba za ki zo ba. Amina ɗauke da murmushinta na sabo ta ce, wallahi ban saka ran zan zo ba. Hajiya Mama ce ta matsa min akan na biyo su kawai. Abin ya ba wa Ummi mamaki. Ta ƙara gasgata cewa Hajiya Mama babu ruwanta. Amina ta dubi ledar hannunta. Bari na miƙa wa Anti Rahila famfas na zo. Daga haka ta shige ciki da sauri. Ummi ta koma ta zauna, ranta ya yi fes cike da murnar sake haɗuwa da Amina, wacce ta ɗauka a matsayin anti kacokan ta bata. Ba don komai ba sai don yadda ta nuna mata ƙauna a tun farkon haɗuwarsu da kuma yadda take ƙoƙarin yi mata gyara a dukkan lamuranta na rayuwa. Bata jima da shiga ba sai ga ta ta fito. Tana ƙoƙarin jan kujera ta zauna ne ta dube ta. Me yasa baki shiga ciki ba? Ummi ta zaro ido kaɗan. Ciki kuma? Isan ta ce kada na sake na shigo. Amina ta ja guntun tsaki. Ban san sanda yarinyar nan za ta dawo saiti ta gane cewa shi ma ɗan aiki mutum ne ba. Ki dai ƙara haƙuri kin ji? Murmushi kawai Ummi ta yi. Anti, 'yan Abuja ma sun zo ne? Su ai tun jiya suna garin nan, ba su je gidan mami ba kenan. Ta girgiza kai, a'a sun zo Ikram, Baraka, Yaya Usman, Yaya Ridwan, Yaya Haidar da kuma Yaya Faruk. Jinjina kai Ummi ta yi ba tare da ta ce uffan ba. Sai kuma suka faɗa hirar da ta shafe su. Sun jima sosai a nan kafin kuma wata dattijuwar mace ta leƙo. Ke Amina, ku zo ku taimake mu ku kai wa baƙi abinci. To Larai ta dubi Ummi, Ummi mu je ko? Ummi ta miƙe gaba ɗaya sai ta ji wani nauyi kamar kada ta je, haka take ji. Fatanta kada Isan ta ci zarafinta a bainar jama'a. Takalma baja-baja a ɗan koridon shiga falon suka shiga da sallama. Sai dai abin mamaki bata ga kowa a nan ba. Sai ta dinga jiyo muryoyi da dariyarsu daga can sama. Hakan ya tabbatar mata suna can. Zungui-zungui ta yi ta bin Amina har zuwa wani kicin mai girma. Nan ta ga kuloli manya-manya guda huɗu sai tarkacen kwanuka da cokula a saman teburin da ke tsakiyar kicin ɗin. Yauwa, ku soma kaiwa Amina. Ga ledar nan ki soma da shimfiɗa ta. To kawai Amina ta ce, sannan ta ja linkakkiyar ledar ta haɗa da filas guda ɗaya. Ita ma Ummi ta ɗauki filas ɗaya don girma ne da su. Ta bi bayanta suka soma taka bene. Wani sanyi da daddaɗan ƙamshin room freshener ne ya soma yi musu marhaban kafin dariya da hirar jama'ar falon ta doki kunnuwansu. Suka shiga da sallama, Ummi gabanta banda faɗuwa babu abin da yake yi. Ga waɗanda kunnensu ya ji suka amsa musu sallamar, waɗanda ba su ji ba kuwa sai hira suke yi. Babban falo ne wanda ba a cika shi da kayan ado sosai ba, sai dai iyakar waɗanda aka ɗan ƙawata shi da su masu kyau ne da tsada. Kujeru masu jikin leda ne farare tas a zagaye a tsakar falon. Iyayen na zaune a saman kujera. Har da dattijon ƙwarai, wato mai gidan Alhaji Atiku Madibo, tare da uwar gida ran gidansa. Mahaifiya ga Hajiya Fatima, Hajiya Madina da ƙaramar su gaba ɗaya wato Hajiya Sadiya. Su ne a zaune a saman kujera, su kuwa jikokin suna a ƙasa tattausan kafet da ke shimfiɗe a tsakar falon. Kallo ɗaya Ummi ta yi wa ɓangaren da suke, ta yi gaba ta bi bayan Amina zuwa inda ta nufa. Tsakiyarsu ne Amina ta shimfiɗa ƙatuwar leda ta cin abinci. Suka ajiye komai a nan. A nan ne ta ji Amina ta shiga gaishe su, ita ma ba shiri ta gaishe su. Ba za ta iya tantance waɗanda suka amsa ba da kuma waɗanda ba su amsa ba, don kuwa sauri take yi su bar wajen. Haka kawai ta ƙara jin ta raina kanta.
Ji take kamar wari take yi ma tsabar ƙamshin wajen. Cikin yaren Fulatanci ta ji wata cikin 'yan matan ta yi magana da bata fahimci ko menene ba. Gaba ɗaya matasan suka dara. Tana ganin sa'ad da wani a samarin ya jefo mata fulo, "Baki da kirki."